Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wacce tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 take fuskantar ƙalubale iri-iri kala-kala nan da can a sassa daban-daban na cikinta, sakamakon aikata son zuciyar da Cani ya yi da shi da kwambaganin da ke rufa masa baya, tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe. Komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon karyawa inda ba gaba da suke ta yi suna ƙarawa. Yau dai sama da kwana 600 suke ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da wasu daga cikin ma'abuta demokaradiyya. Ko da yake a shekaran jiya sun sako kusan 50 daga cikinsu, waɗanda da yawa daga cikinsu riko ne ake musu irin na babu gaira babu dalili. Amma har yanzu dai akwai sauran zomo kaba. Kokowar da muke kowace safiya gami da marece ita ce neman a komo bisa tafarkin demokaradiyya, doka da oda su sami gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna kira da babban murya ga waɗanda suka gurfanar da ƙasarmu, suka kalar da komi sakamakon aikata son zuciyarsu, to ba tare da ɓata lokaci ba, ko sharaɗi ko ɗaɗai, su yi ƙoƙari su sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da shi da mai ɗakin shi da kuma ministan cikin gidan gwamnatin shi Bazoum, cewa da Hamma Adamu Sule, wanda an sako da yawa daga cikin waɗanda aka kama su irin su Usman Tudu, Minista Rabi'u Abdu, su ma muna musu barka da komowa cikin gidan iyalansu da dai sauran 'yan rajin kare tafarkin demokaradiyya. Akwai Musa Tchangari, akwai kuma Alasan Intinikar. Babu takamaiman laifin da ake zargin su da shi, illa iyaka Cani ya aikata son ran shi da shi da wanda ya tura shi. Yanzu sun hito da wata sabuwar kalma da suke nan suna farfagandinta nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ana kawo ma mutane nesa kusa ta hanyar yi musu lullubin tugulmus. Wasu ma daga cikin masu wayar da kanuwan al'umma har suna son su yi amfani da addini su kwatanta ma mutane cewa a'a, dole a yake a mance a mai da komi ba komi ba. Gar a mance cewa lillahi wahidul qaharu, wanda ya halicci duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, bai bar mu kara zuba ba, sai da ya aiko mana da manzon tsira, ya bambamce mana tsakanin fari da baki, wannan zare ne, wannan kuma abawa ce. Kuma ba a kan banza ba Allah ya ce a tsaye da gaskiya da shari'a, kuma ya yi ma kanshi kirari da kanshi da kanshi cewa shi adalin sarki ne, kuma ya haramta ma kanshi zalunci, sannan ya yi hani zuwa gare mu mu da abbayin shi. Lalle a iya yahewa, a mance, a mai da komi ba komi ba, amma gar a yi abin da masu iya magana suke cewa jirwaye mai kama da wanka. Ana son a ci masa kwai, amma ba a son a fashe kwai. Ana son aljanna, amma kuma ba a son mutuwa. Ma'ana, da yawa daga cikin mutane sun aikata abin da rayuwarsu take so, amma kuma shin sai a liƙe idanu a ƙibarin shari'a ta yi aikin da an nata? Wasu sun zo sun ƙone gidajen mutane, wasu sun ƙone ma'aikatan mutane, wasu har ma barazanar kisa suka yi ma 'yan uwansu 'yan ƙasa 'yan Nijar, saboda su suna ganin cewa ai al'amarin 26 ga watan Yuli ya ba su damar su yi abin da rayuwarsu take so. Wasu sun hito saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux.
Sun zagi wanda suke so, sun yi ma wanda suke so ƙarya, sun yi mai ƙazafi, kuma shi kenan sun ci bilis, sai a mance a ƙyale. Wasu sun saci dukiyar al'umma tana cikin hannunsu, shi kenan sai a yi pardonner, a yi oublier. In dai har da gaske ne Cani namu ɗan mutanen Tukunus yana son a mance, a yahe, a mai da komi ba komi ba, to ya yi ƙoƙari ya ba da kyakkyawan misali ta hanyar tsaye da gaskiya da shari'a. Adalci shine maganin da Nijar take buƙata a wannan matsayi da ta shiga. A tsaye da gaskiya da shari'a, mai hakki a ba shi hakkin da an nashi, wanda adda laifi ya amsa laifin shi. In ya so mu komo mu kama hannun juna, saboda gaba ɗaya baki ɗayanmu muna son zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, sakamakon taɓarɓarewar tsaro da ke da kwai a cikinta. 'Yan ta'adda na ci gaba da cin karensu ba babbaka, saboda an hancakalar da tsari irin na aikin soji. Mutanen da ya kamata su shiga gaba, su kimtsa kansu, su tsara kansu, a yi aikin da suka rantse, suka ɗauki alkawari gaban Allah, gaban tarihi, na cewa za su ba ƙasa da al'umma ta kariya irin ta musamman. Yanzu sun komo cikin birrika suna shan sanyi, kuma ba su son a gaya musu gaskiya ko musƙala zarata. Da kayi ɗan tari ko ƙaƙa shike, suna da 'yan koransu, sai su yi amfani da su a ce a'a, kutai caɗuwa yake ko kuma jaratawa da dai sauransu. A yi ƙoƙari a je a kamo shi domin a murtsike shi, a yi abin da ake cewa a ba gawa kashi, mai rai ya gani ya ji tsoro. Da kayi magana ka ba da ra'ayinka, ka ce a'a, abu kaza da ake yi ba daidai ba ne, shikenan sai a ce a taushe ka. Kuma sa'annan daga baya an zo a yi ma mutane magana banza da wuhi, ana ce musu pardonner et oublier, a mai da komi ba komi ba. Yanzu akwai wasu bayan Allah da shekaran jiya aka kama cikin jihar Maradi saboda sun yi ɗumi, sun ce abin da jami'an tsaron 'yan sanda suke yi saman hanyoyi ba gaskiya ne ba. Wane ne wanda bai san kan polis kan jandarma suna cin karensu ba babbaka saman hanyoyi? Ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya aka ɗauki matakin kimtsa komi, a tsara shi, a gudanar da al'amura ta hanyar doka da oda. Aka yi guichet unique, ko da tara aka maka ba a yi hannu da hannu don gudun gar a yi cin hanci da rashawa. Waɗanga mutane suka zo suka fance kalar da komi. Yanzu halin da ake ciki, duk wanda ya samu wuri sai dai ya yi shanya. Da an bushe kafir, in ka tsaya a ce jikka 2 ko jikka 3, wani jikka 5. In ba haka nan a ƙirƙiro maka matsaloli irin na banza doki. Kuma dan mutane sun ce a gyara shi kenan, sai ana biye da su, ana garkame su, ana murtsike su. Nan kuma Cani namu dan mutanen Tukunu sai yana kiran pardonner et oublier. 'Yan ƙasa su san da an sha su busulla, musamman ma 'yan uwan mu 'yan labasan ne waɗanda aka yi ma lullubin tugurmus, aka turmaɗa su cikin ƙura, suka zo suka ɓata lokacinsu ga banza. Sabro ya yi ta cizon su eskadiri, suka yi abin da hankali gami da tunani ma ba za a taɓa yarda da shi ba. Suka so su mai da ƙasar mu wata iri daban wadda ba Nijar ba. To yanzu ina gari ya waye? Kun ce a rushe jam'iyyun siyasa, an rushe jam'iyyun siyasa. Kun ce Cani namu dan mutanen Tukunus ya riƙe sai Madi ya yi shekara 5 modulable, ma'ana zaɓe ƙila wakala, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba ga dambo. Yanzu gashi jiya kusa ya yi wata nomination wadda 'yan labisan suna ta gunguni suna ƙarawa. An ce an naɗa wasu mutane biyu, secrétaire général da kuma adjoint cikin hukumar zaɓe mai zaman kanta. Mamaki jakarudu. To ku da kuka ce Cani ya riƙe sai Madi, ba ko ƙamnar demokarasi yau, balantana kuma gobe. To menene ma'ana wannan kakkaɓa ƙura da nama ɗan mutanen Tukunus ya yi ma ƙungiyar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta? Shin modulable kin ce za ta fara aikinta ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Kuma mun san daman ba wurin zuwa sai gona, da an so da an ƙi, uwar turare kwalba. Demokarasin nan dai dole sai ita. Kun ga dai ƙasar mu sai ƙara maida ta saniyar ware ake yi. An cuci talaka bawan Allah wanda kullum ana ta ƙoƙarin kawo mai nesa kusa. Sai a gudu hotuna cikin RTN a ce Rasha ta ba mu taimakon makaroni da shinkafa, nan a gefe guda ta turo mana sojojin haya na Wagner suna ta kwashe kuɗinmu. Yanzu jiya tsananin rainin wayo, wai sai aka hito ba kunya ba tsoron Allah, wai ƙasar da ake kiran souveraineté, wai Rasha ta ba da taimakon wai ton 350 na man girki. Jama'a, ku dibi abin da Nijar ta zama. Ku diba jiya lalatar da aka aikata DST, Madan Hammasule daga shigowarta daga umara, baiwar Allah ko lahiya cikakka ma bata ishe ta ba. Masu kuwace kuwace 'yan labusan na zele, al'amarin nan ba yadda kuke tamahashin waɗanda suka yi kwamfulo Suka yi tuggu da makirci, suka aikata abin da rayuwarsu take so, suka ci amanar Bazoum saboda ya so a tsaye da gaskiya da shari'a, ya ce dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Masu mayan garan bubu sun yi abin ya sha musu kai. An komo cikin lungu ana kuskusuniya, ana ƙarawa, ana son a sake cin amanar juna. Suna zagaye gida-gida suna kai saƙo. Tunda an rushe jam'iyyun siyasa, kaka za a yi kai excellence ko honorable da ni da kai mu zo mu gamu mu yi sabuwar jam'iyyar siyasa? Wani da aka je wajen shi ya ce ni ai wanda maciji ya sara in ya ga igiya dole ne ya yi ƙoƙari ya kama jikin shi. Sunan kura ya ɓaci tun tana yarinya, kowa tashi ta hishe shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.